Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta yanke wa matan nan da ta auri maza biyu hukunci. Ita kuwa hukumar Hizba ta ce za ta kama mahaifiyar amaryar da amaryar da aka shirya ƙauyawa dai a bikinta a wani ɓangare na ƙarfafa umarnin da hukumar tace fina-finai ta bayar. Ita kuwa ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa ta ce matuƙar aka ci gaba da yin ƙauyawa dai, to fa za a iya fuskantar girgizar ƙasa bisa yadda tiƙa-tiƙan 'yan mata ke tabarriji. Kurɓace yake barna, amma 'yan magana kan ce jaɓace. Dakarun yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi sun kama wata kyanwa da ake zarginta da jigilar miyagun ƙwayoyi. Doka hana zirga-zirga ta bara aiki a ƙasar Zimbabwe sakamakon ɓarkewar annobar kuɗin cizo. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Hukumar ta fina-finai ta yi girgiza tare da tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ta saki wasu zafafan umarni guda biyu cikin ƙanƙanin lokaci da suka zamanto suna taɓa zukatan al'umma tare da sanya tattaunawa a shafukan sada zumunta. Inda ta sanar da cewa ta hana ƙauyawa dai, kuma tun kafin a gama tattaunawa ta kuma sakin wani zafafan martani na cewar ta dakatar da wasu zafafan fina-finai masu tarin yawa masu dogon zango da ake gabatarwa a tashoshin talabijin da ma tashar YouTube. A ranar Lahadin ta gabata ne dai hukumar ta bakin shugabanta Malam Abba Almustapha ta fito ta bayyana cewar babu shakka lokaci yayi da za ta taka wa ƙauyawa dai burki. Domin kuwa a cewar su ana wuce gona da iri wajen keta wa ƙauyawa irli. Inda ya ce za ga dan ƙarerriyar budurwa ta fito da wata riga ta kuma shiga ta tabarriji ana ta rawar titiɓiri. Ta ce ba za ta ci gaba da zuba ido hakan ta ci gaba da faruwa ba. Sai dai a nata ɓangaren hukumar Hizba ita ma dai ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ta bakin mukaddashin kwamandan Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin ya ce abin da ake a ƙauyawa dai fa bai wuce autan fuka-fuki lalata abokin tashi ba.
Dukkan mu ƙarƙashin gwamnati muke, duk da hukumar fina-finai ma bata hana ba, da tunin ma mun hana, saboda abin ya kazanta, abu ne na rashin kunya, na rashin tarbiyya, inda ake nuna rashin ita ido, inda ake tsokano fushin Allah subhanahu wataala. Shi auren nan ana idan a samu albarka, dan a samu zuriya ɗaya ba, amma inda aka lalata shi waje ne na sharholiya, waje ne na rashin mutunci, waje ne da kowa zai ɗauko rashin mutuncin sai wanda ka je ƙauyukan fa da ake cewa dai ko a ƙauyukan ba irin wannan rashin mutunci wanda Hizba ba ta yarda da shi ba. Tunda an haramta wannan abin, hukumar Hizba ta baza komanta, wanda duk wani bit bit namu za su saka ido a kai da muke so mu tabbatar an daina. Sannan kuma al'ummar gari muna kiransa da babban murya, duk wanda ya ji za a yi gwarzayo ka kawo mana, da izinin Ubangiji dakarun mu za je za su hana wannan mummunan ɗabi'a.
To shi ma dai shugaban ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa Malam Ilyasu Suleiman Ɗorayi ya ce abin da hukumar ta tace fina-finai ta yi abin fa a zo a yaba ne. Domin kuwa a cewarsa matuƙar aka zuba ido matan suka ci gaba da wannan tabara, to babu shakka za a iya fuskantar girgiza ko kuma a busa ƙaho nan da nan.
Inda za ka ga yarinya ta yi shiga banza, tana girgiza jiki, tana fito da tsiretin, musamman ana ta nunawa a kafofin yaɗa labarai na zamani, wato social media. To abu ne da ya saba shari'a. Kuma ta ce fina-finai ta yi rawar gani, ba muna yaba wa mata musamman shugabanta. Da muna kallon abin kamar an sa wani wanda ana ganin dan fim ne, ashe mai hangen nesa ne. Don haka wannan muna goyon baya, kuma muna fata a duba ma wani ɓangaren.
Malam Ilyasu Suleiman Ɗorayi kenan. To shi ma dai wakilinmu Nafi'u Salisu Gurka ya zanta da wasu 'yan mata da suke dab da angwancewa, inda suka bayyana ra'ayoyinsu da kuma takaici sakamakon hana ƙauyawa di.
A gaskiya dai ban ji daɗi ba, saboda in ka lura mutane da yawa kowa da abin da yake so a biki, amma dai ni gaskiya ƙauyawa ne yana ɗaya daga cikin abin da yake burge ni, yake ƙawata ni a taron biki, to amma kuma aka zo aka ce babu shi.
Gaskiya ni na ji daɗi saboda ma can ba tsari na ba ne ba a fito a ringa wannan ƙauyawan ana wani shiga ana raye-raye. Gashi nan dai ni ba tsari na ba ne ba.
Daman ke baki niyyar yin ƙauyawa dai ba bikin ki?
Gaskiya ban yi niyyar yi ba.
Hajiya ba.
Gaskiya dai ban ji daɗi ba ganin an hana ƙauyawa dai, wallahi ban ji daɗi ba sosai saboda yana nishaɗantar da ni.
To wannan kenan.
To a yau Litinin ne dai hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta sanar da dakatar da nuna wasu fina-finai da ake haska a kafar YouTube da kuma gidajen talabijin. Inda hukumar ta tace fina-finai ta ce waɗannan fina-finai sun karya wasu ƙa'idoji da dokoki na hukumar, domin ku a cikin fina-finan ana yin abin da bai kamata ba. Domin ku hatta zage-zage akan jiyo da kuma shigar da bata dace ba, sannan kuma har da wasu abubuwa wanda shi ma ya kamata a taka burki. Malam Abba Almustapha shine dai shugaban hukumar, shi ya ƙarin haske dangane da wannan sanarwa da suka bayar na dakatar da waɗannan fina-finai.
Wa'annan fina-finai da muka dakatar, babu wanda ya zo hukuma aka tace shi kuma ya bi tsarurrukan da ake bi domin a samu certificate kafin ka sake shi. Kuma dokar mu shine kada ka saki wani fim har sai ka kawo hukuma ta tace shi. Za a ga cewar ana maganar ai a YouTube suke sakawa, amma dokar cewa tai kar ka kai shi kasuwa, kar ka kai shi zuwa ga al'umma. Ina ce yanzu kasuwar? A intanet ne yanzu kasuwar. Sosai muka dakatar saboda wannan kiti.
To sai dai masu shirya fina-finai da wannan hukunci ya shafa sun ce su fa ba su da wata masaniya kan wannan doka. A cewar Abdul Ahmad, wanda aka fi sani da mai kwashewa.
So ni da na ga wannan gaskiya, da farko abin da na fara yi shine na tuntuɓi ragowar 'yan uwana producers da fina-finansu yake ciki. Na ce ba zama za mu yi ko mu ta surutu ko kuma abin ya zama hayaniya ba. Abin da yake da akwai shine mu je hukumar nan, mu zauna da hukuma, mu ji dalilin da ya sa suka yi wannan abu. Idan abu ne da za a tattauna a gyara a take, sai mu tattauna sai mu gyara a samu fahimtar juna. Idan kuma abu ne da muka ga wanda bai zai yiwu ba, to sai mu sako iyayen Kannywood. Idan muka haka za a samu fahimtar juna.
To sai dai masana a fannin dokoki irin su barista Muhammad Ino Suleiman na ganin cewar hukumar fa tana da hurumin hana duk wani fim da aka fitar ba da izininta ba.
Magana ake ta cewar an ba su dama duk wani fim da zai fita sai ya nemi sahalewar wannan hukuma, tunda dai duk wani fim da zai fita yana fita ne da sunan Kannywood. Ita kuma Kannywood tana ƙarƙashin ainihin wannan hukumar, tunda daga cikin ƙarƙashin birnin Kano ake fitar da duk waɗannan al'amura. Kafin a je a ɗora su a social media ɗin, a yi uploading ɗinsu su baza duniya, a nan hukumar take taka rawar gani kan ma fim ɗin ya fita a ɗora shi a social media, ya shiga cikin wannan matatar ta ita wannan hukumar ko bai shiga ba. Shin an tace, shin an duba halaccinsa da ingancinsa, ya yi daidai da al'ada ko da addinin mu, an bi wannan routine process ɗin ko ba abu ba? Kuma hukumar tana da hurumi ta ɗau mataki a kai.
Al'umma dai na ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomi da abin ya shafa wajen kawo gyara kan fina-finan da ake fitarwa a masana'antar. To wannan kenan. To daga babbar kotun jihar da ke zamanta a ranar kuwa, kotun ce ta aike da wani mutum gidan gyaran hali bisa zarginsa da yin fashi da makami. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
An gurfa da Mr. Emmanuel da wani abokinsa, amma ana zargin ya gudu, a gaban kotun jiha mai lamba 23 da ke garin Rano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Nasir, bisa gushin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami. Mai gabatar da ƙara barista Amina Musa ta gabatar da shi a gaban kotun, inda jami'in kotun Masaudu Umar Gwangwazo ya karanto masa. Amma nan take musanta. Mai gabatar da ƙara ta nemi a ba su wata rana domin za su gabatar da shaidunsu, shi kuma lauyansa barista Awul Ringim bai yi suka ba. Kotun kuma ta aiki da shi zuwa gidan gyaran hali, ta kuma sanya rana 20 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana zargin sa da tare wani mutum mai suna Yusuf Rabiu, inda suka masa fashin babur ɗinsa tun a shekarar ta 2024. A wani labarin kuma, da kotun tarayya mai lamba 2 da ke nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Yunus aka ci gaba da shari'ar nan wadda wani matashi wato Abdul Kamal ya yi ƙara BBC Hausa akan zargin sun yi amfani da fasaharsa ta kiɗan da suke amfani da shi a cikin shirin na Daga Bakin Mai Ita, inda yake neman su biya shi diyar kuɗi har naira miliyan 120. A zaman kotun na yau, lauyan mai ƙara ya gabatar da shaidarsa na biyu, wato Muhammad Sani Uba Mekui, wanda shine ya ce shi gabatar da kiɗan tun asali, shi ma lauyan BBC Hausa ya masa tambayoyi. Haka kuma kotun ta ba da umarni a kunna kiɗan, kuma an kunna shi a bainar jama'a. Da ƙarshe an rufe karɓar shaidun mai ƙara, an kuma sanya rana 3 ga watan 6 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To an gaida Baba Baka Noma. Da kuma rahoton ka ne za mu tsahirta mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. Daga ƙasar Zimbabwe kuma kuɗin cizo ne addaba al'ummar ƙasar. Har ta kai an sanya dokar hana zirga-zirga. Wakiliyarmu Amina Tijjani Gyaran yana da ci gaban labari.
Tuni hukumomin a Harare, babban birnin ƙasar, suka himmatu wajen fafutukar ganin sun yaƙi ƙananan ƙwari masu shan jinin ɗan adam. Mazauna unguwar Mbare da ke babban birnin sun shaida wa shirin BBC cewa sun gaji da rayuwar ƙawanya da kuɗaɗen cizo suke yi musu. A cewar wata mata, yanzu ba ma iya bacci a gidajenmu, da zarar yamma ta yi, za ka ji yara na ta ihu saboda kuɗin cizo sun addabe su. Ba mu iya ziyartar 'yan uwanmu, haka nan su ma ba su iya ziyartar mu, duk saboda kuɗin cizo.
To an gaida Amina, Allah ya kiyashe mu da wannan annoba. Daga ma ƙasar Costa Rica kuma, jami'an yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ne suka yi ram da wata kyanwa tare da yi mata tara-tara da ake zarginta da jigilar miyagun ƙwayoyi. Wakilin mu Abba Isa Muhammad na da ci gaban labari.
A cewar kafar yada labarai ta DW, mahukunta a ƙasar ta Costa Rica sun cafke kyanwan ne lokacin da take sanda tare da safarar miyagun ƙwayoyin da ake zargin ana kulle mata a cikinta, ta kuma kurɗa da su cikin ƙasar ta Costa Rica. Sai dai an yi abin nan da Bahaushe yake cewa kifi na ganin ka mai jar koma, domin kuwa duk da ƙwarewar wannan kyanwa da iyayen gidanta, a yau dai za ta kwana ta hantsi a hannun mahukuntan ƙasar ta Costa Rica. Ko yaya abin yake a dokokin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a nan gida Najeriya idan aka kwatanta da ɗabi'ar da ake zargin magen da aikatawa? Mun tuntubi kwamandan hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, wanda ya bayyana cewar akwai matakai da dokar Najeriya ta tanadi game da dabbobin da ake zargi an haɗa kai da su wajen yin safarar miyagun ƙwayoyi, duk da cewar ba za a tuhumi kyanwar da laifin fataucin miyagun ƙwayoyi ba. Ga ma ƙarin hasken da ya mana.
Dabban ba za a ce za a mata wani hukunci ba. Illa iyaka idan an bi sa an iya gane wanda ya dora masa wannan ƙwaya, shi a kama shi a mai hukunci. Idan kuma ba a iya gane wanda ya dora masa wannan ƙwaya ba, to kwayan da za a ƙwace, sannan kuma ita wannan dabba me yasa zai asaranta, domin da a nemi yarjewan kotu ba da dama a sai da ita, kuɗin a saka a asusun gwamnati.
To Abba, wannan shi 'yan magana kan ce ana zargin wuta a makera sai ga tashin ta can a masaka. Yanzu kuma shirin zai sake komawa kotu, inda kai tsaye shirin zai nufi babbar kotun shari'ar musulunci da ke post office, inda kotun ta hukunta matan nan da aka samu da auren maza biyu kuma a nan Kano garin musulunci. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna tana da ci gaban labari.
Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muzammilu Tanko Sauran Ɗinki ta yanke wa matan nan da ta yi aure kan aure hukuncin haddace hizifi 10 na Alƙur'ani mai girma tare da biyan sadakin miji na biyu. Tun da fari dai an gurfanar da Harira Muhammad Tudun Murtala a babbar kotun shari'ar Musulunci bisa zargin aure cikin aure tare da mijin da ta aura na biyu, wato Bello Abubakar Yankaba, bisa zargin aurenta a matsayin miji na biyu, amma kotun ta gano mijin na biyun ya aure ta ne ba da saninsa ba. Da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun Muzammil Tanko Sauran Ɗinki ya hori Harira Muhammad Tudun Murtala ta haddace hizifi 10 daga Alƙur'ani mai girma a wata makarantar Islamiyya a unguwar ta Tudun Murtala. Haka kuma alƙalin ya hori Harira da ta biya mijin da ta aura na biyu sadakin ₦100,000. Sai dai a nasa ɓangaren mijin matar na biyu mai suna Bello Abubakar Yankaba ya ce ya yafe mata wannan kuɗin.
To an gaida Azima, dama 'yan magana kan ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata yarinya karama mai suna Farida Ismail wacce take fama da lura ciwon sikila. Hatta kai kashin tafa yana samun matsala, ya fara marmashewa. Yanzu haka ma dai hannu da kafa tafi ba sa aiki. Don haka mahukunta asibitin kashi na Dala suka rubuta ₦200,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta a wannan asibiti. Sai kuma takarda ta Najima Hayatu daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda aka shigo da takardar ta ake neman taimakon ₦468,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta. Sai takardar wani magidanci ita ma da aka shigo da ita, inda ake neman wannan kuɗi ₦800,000. Wannan bawan Allah dai masu garkuwa da mutane ne suka kama shi, inda suka dinka saransa, shi kuma ya amfani da hannunsa domin karewa. Da ƙarshe dai likitocin asibitin suka hannunsa dai yana neman tashi daga aiki matuƙar ba ku tallafa da wannan kuɗi ₦800,000 ba. Da fatan bayan Allah za a tara agaza baki ɗaya. Kafin mi sallama, filin Inda Ranka yana godiya ga gidauniyar AA Rano wacce take sayo marasa lafiya magani. A wannan lokacin mata sai magunguna masu tarin yawa ta tallafa marasa lafiya ta hannun Malam Yahaya ɗan Hizba. Allah ya saka da alkhairi. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum rashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abba Isa Muhammad, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadar da ku.
Sai Samira Sa'adu Zakirai da ke zaman jagorar shirin. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.